Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Siyasar Najeriya a Yau. Shirin da ke kawo muku manya-manyan batutuwa akan al'amuran da ya shafi siyasar ƙasa da mulki da ma zamantakewa baki ɗaya. Sunana Salisu Ibrahim Gadas, wanda zan jagoranci shirin a wannan lokaci. A yau ma dai a cikin shirin muna tare da babban bakonmu, wato Muhammad Abubakar Nasko, wanda mai sharhi ne kuma mai nazari akan al'amuran yau da kullum, musamman abin da ya danganci siyasa da kuma shari'a baki ɗaya. Alhaji Abubakar, muna maka barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum, wa alaikum assalam.
Masha Allah. Masu kallon mu, abin da za mu duba a yau a wannan wato hukunci da shugaban ƙasa ya yi na wato dokar ta ɓaci a jihar Rivers State, inda ya mika wato takarda ga majalisar wakilai domin su ayyana ko kuma su tabbatar da wannan hukunci da ya yi, inda a yau ɗin nan kuma wato majalisar wakilai ta tabbatar ta kuma goyi bayan hukuncin nan da shugaban ƙasa ya yi na wato ayyana dokar ta ɓaci a jihar ta Rivers State. To wannan dai shine maudu'in da za mu duba tare da bakon namu, Alhaji Abubakar Muhammad Nasko. Malam Abubakar, ka ji maudu'in da za mu tattauna a yau, inda majalisar wakilai suka goyi baya akan wannan doka ta ɓaci da shi shugaban ƙasa ya zantar a jihar Rivers State. Wato mutane da dama masana harkokin shari'a da kuma dokar ƙasa sun nuna cewa kamar shugaban ƙasa bai kamata a ce ya zantar da wannan a wato dokar ta ɓacin a wato jihar Rivers ba, saboda babu ita a kundin tsarin mulki na 1999. Duk da an samu wasu shugabanni a baya sun ayyana ko kuma sun zantar da irin wannan hukunce-hukuncen a baya, to amma masu ruwa da tsaki a musamman harkan shari'a da kuma sanin dokar ƙasa sun tabbatar da cewa ba shi da hurumin dakatar da ma zababben wato gwamna na jiha, sai dai akwai kuma wani sashi da ya ba shi damar aiwatar da irin wannan dokar ta ɓaci, amma ba tare da dakatar da shi gwamnan ba. Sannan kuma idan mun duba ɗaya ɓangaren shi ma, za mu ga cewa wasu na ganin cewa ai idan har da ya tabbatar da cewa zai amfani da wannan dokar da ta ce ya aika ma sanar ma wato 'yan majalisun dattawa da dattijai akan al'amarin, to ya kamata kafin ya zantar da wannan hukuncin ya tura musu ya tabbatar da amincewarsu kafin zantar da wannan hukuncin. To amma ba a yi ba, sai da aka zantar da hukuncin sannan daga bisani aka tura musu takarda na tabbatar da wannan hukuncin za a yi shi ko ba za a yi ba. To wannan dai shine abin da za mu duba. To idan mun baka wannan dama, Alhaji Abubakar, a duk faruwan wannan abin, duk da akwai rikice-rikicen da suka faru a baya a harkar siyasar a Rivers State din, da kuma irin korafin da shi shugaban kasa ya na cewa ya nemi sulhu, ya nemi a samu sulhu tsakanin wato ita gwamnatin jihar Rivers din da sauran masu ruwa da tsaki a cikin wannan al'amarin, amma kuma an yi watsi da wato a sasancin da ya soyi, yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ya zantar da wannan hukunce-hukuncen. So amma idan mun duba a naka ɓangaren, ya kake ganin wannan al'amarin ma baki ɗaya?
To, assalamu alaikum warahmatullahi, masu kallon mu baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar Muhammad Nasko. A gaskiya dai wannan abin da ya faru, kowa yana matuƙar mamaki da irin abubuwan da suka biyo baya a kai, wanda yake sakamakon duk wannan abin da ya biyo baya bayan ne mutane biyu wanda suke rikici a jiha. So in aka duba lamarin, sai a ga cewa jiha ita gaba ɗaya akan mutum biyu, me zai aiwatar akan waɗannan mutanen biyu? Duk da yake kamar su gwamnati da ta bada abin da ta faɗa nata cewa ta yi ne saboda ta yi nemi a yi sulhu, amma shi gwamnan yaƙi, kamar yadda su suka faɗa. To kuma wanda yake duk wani masani ya san da cewa babu wannan abun a cikin tsarin kundin Najeriya wanda yake za ka iya dakatar da gwamna, zaɓaɓɓen gwamna a cikin mulkin demokuraɗiyya, ba zai yiwu ba. To sai dai wanda yake kamar su yanzu yadda suka aiwatar da wannan abun, kafin a je ma a yi hukuncin, an riga an aiwatar da abubuwa.
Har an naɗa wani, wanda zai jagoranci.
an naɗa wani Yes. A ɗazu ma kamar na gani suna cewa shi ma wanda aka naɗa ɗin yana buƙatar ma a turo kuɗaɗe, kamar irin misali ya ci gaba da aiki, wanda yake kaga kamar ci baya ne.
A fannin demokuraɗiyya, wanda yake shi zaɓaɓɓe ne, an zaɓe shi, kuma shi ne shugaban security ma na jiharsa. So duk abin da ya faru a cikin wannan jihar, in dai har ka kalla, kai ka san cewa abin bai yi ma kowa daɗi ba, saboda gwamna ne shi ma zaɓaɓɓe ne kamar yadda aka zaɓi sauran.
Gaskiya ne.
So in ma har akwai wani abu, ina ganin kamar ba ta haka ya kamata a yi masa ba.
Wato ba ta wannan ɓangaren ya kamata a ɓullo masa ba kenan?
Eh, yes, ya kamata a ce an ba shi damar a matsayin shi na gwamna ya ji da jiharsa. Marmakon a cewa an cire shi ko an tura sojoji, an yi amfani da tear gas da waye-waye, an cire shi daga mukaminsa na gwamna kafin duk a kawo majalisa, a cewa majalisa ce za ta aiwatar da cewa ta kaddamar da wannan dokar a yanzu. Kaga dole mutane su yi mamaki akan wannan dokar, saboda yana nuna irin kaman ko akwai wani abu kila a baya, ko kuma akwai wani abu dai da ake tunanin yi, kamar yadda mutane suke faɗa, suke yanke hukunci a
To ai in ka lura, wasu kuma a wani ɓangare ana cewa kamar an yi amfani da siyasa ce wajen wato dakatar da tura wato dokar ta ɓaci a jihar, sabida siyasa ce ta janyo haka, ba wai an yi ba ne sabida wato mutanen jihar ko kuma a ci gabar jihar ko kuma kau da wannan wato sa'insa ko saɓani da ke cikin wato jihar. An yi ne sabida cimma wani buri na siyasa a nan gaba. To amma idan mun duba, wasu ma suna ganin cewa wasu irin hanyoyi ne ko kuma wasu irin dalilai ne ko kuma menene ma yake iya sawa a aiwatar da dokar ta ɓaci a jiha?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haji Ibrahim, watan ita jiha, kaga gwamna, kowa san cewa gwamna shine yake riƙe da jiha, kuma shi yake riƙe da duk wani security da yake jiharsa.
No.
So abubuwan da za su iya ba da damar a sa dokar ta ɓaci a jiha, akwai rashin tsaro da kuma irin fitina ta cikin gari, wanda yake kamar misali yadda ake kone-kone, ana kone-konen wuri, kuma an yi abin ya gagara, an kasa, to ana iya sa dokar ta ɓaci saboda a samu a ga a shawo kan wannan lamarin.
Akwai tsaro, rashin tsaro. kan wannan Matsala.
So waɗannan abubuwan sun biyo baya ne. Irin in ka kalli kamar jihar Rivers, akwai rikici tsakanin gwamna da shi ministan Abuja,
ministan Abuja, wanda ke kusa da shugaban ƙasa.
wanda yake kusa da shugaban ƙasa. So wannan rikicin nasu ya fara ne ba tun baya, kafin irin a rantsar da shi ko kuma an rantsar da shi, irin wannan rikicin, farkon hawan shi.
Farko farkon.
So sun yi ta wannan rikicin, marmakon tun lokacin ma a samu a shawo kan lamarin, sai kuma yanzu aka fito da wani sabon salo direct. Wani ma bai iya ce maka ma gashi ya san ma suna rikicin, sai dai ji kawai an ce an sa dokar ta ɓaci a Rivers, ko kuma kamar yadda wasu ke yaɗa su ce ai dama ana son a karɓe gwamnan ne, a cire shi, a sa wanda ake so, tunda shi PDP ne misali, sai su kuma 'yan APC suna ƙoƙarin ta za a yi su karɓi jihar.
Siyasar kenan ta shigo.
Siyasa ta shigo a ciki, kamar yadda wasu ke faɗin ra'ayinsu.
Na'am.
To irin wannan dole ne komai ma mutum zai iya faɗa, saboda abu ne wanda baka san cewa za a yi shi a demokradiyya ba. To shi yasa ka ga abin ya zama a haka. Tunda yanzu in ka kalli abubuwan da suke faruwa ciki, ana kone-konen kayan gwamnati wanda yake bai kamata ba.
Saboda ai mun lura awanni, ko kuma mu ce awanni da wato kaddamar da wannan dokar ta ɓacin, aka fara fashe-fashen wato pipe na Bututun mai a jihar, wanda ana tunanin cewa kamar yana da sanadi da wato wannan dokar da aka sa a ƙasa.
mai. Eh, na a jihar.
Kana ganin kamar cewa maganan da mutanen da suke yi cewa wannan abin siyasa ce ta shiga ciki, saboda inda ba siyasa ba, akwai hanyoyin da kamar yadda masana ke faɗi, akwai hanyoyin da ya kamata a bi a shawo kan matsala, saboda matsatsalin da suke sawa a aiwatar da dokar ta ɓaci a jiha, wannan bai kai a aiwatar, saboda a rigima ce tsakanin kusan a ce mutane biyu ko kuma wasu daga ciki, kuma abu ne wanda doka tana iya aiki. Babu wanda, duk da dai wasu ɓangaren suna ganin cewa shi ma gwamnan ya bijirewa dokokin wato a jihar da kuma ƙasa ma baki ɗaya, inda ya dissolving, ya sauke kamar 'yan majalisunsa, ya kuma ce bai san su ba saboda doka ta bashi wannan damar.
Sauke.
To amma kuma akwai dokar kuma da ta ba da sharɗan hanyoyin da za a bi domin ganin cewa an aiwatar da haka, wanda shi ma ake tunanin bai bi ba. To wa'annan abubuwan mutane suna gani ko kuma masana suna ganin bai kai ya zamanto abin da zai shafi A sa ma jihar dokar ta ɓaci ba a ƙasar, inda wannan dokar ta ɓacin zai shafi jihar ne gaba ɗaya da tattalin arzikin jihar da ci gaban jihar da wasu abubuwa baki ɗaya.
Gaskiya ne. Duk waɗannan abubuwan da ya yi, duk da yake shi ma karan kanshi a wannan hukuncin da ya yi, mutane suna, masana suna duba da cewa ya taka doka, to amma duk bai kai matsayin a yi wannan dokar ta ɓaci a ƙasa ba, ko a ce ma an cire shi an ba wani. Wanda yake yanzu in ka kalli abin da yake faruwa, ai abu biyu ne. Na farko, mutane har yanzu abin da ba za su gane ba shine idan misali wasu suna faɗa a jiha ko akwai rikici a jiha, ai idan kuka zo kuka ƙone, yana iya yiwuwa akwai dama waɗanda suke jiran faruwa irin haka su shiga suna ɓata kayan gwamnati, suna mai da ƙasar baya ne. Domin wannan ƙone-ƙonen da aka yi, ana fasa bututun mai, ana waye, kar su manta fa still gwamnati ce za ta sake biyan wasu kuɗaɗe kuma a je a gyara wannan ɓarnar da suka yi. Sakamakon cewa abin da ya shafi jihar Rivers bai shafi waɗannan abubuwan ba da ake ɓatawa yanzu. So a kowane lokaci idan har irin wannan rikicin zai faru, kamata ya yi gwamnati ta tsaya ta duba me ya fi sauƙi wanda ba zai kawo damuwa ba a cikin al'umma. Shi ya kamata a yi, amma ba wai a sa dokar ta ɓaci ba gaskiya a jiha.
To idan mun duba su kuma a ɓangaren su 'yan majalisar wakilai da suka wato amince da wannan hukunci da shi shugaban ƙasa ya yi, kana ganin su ma bai kamata a ce sun ƙalubalance shi shugaban ƙasan ba da aiwatar da abin da babu shi a cikin dokar ƙasar, tunda ai su ne wakilai kuma su ne ke jaddada doka, su ne aka ba mu dama idan wani abu zai faru ko kuma idan shugaban ƙasa zai yi hukunci ya sanar da su, sannan a ji ra'ayoyin mutane, amincewarsu kafin a jaddada. Kana ganin su ma bai kamata a ce sun ƙalubalanci shi shugaban ƙasa ba wajen aiwatar da dokar, tunda ba ta cikin wato kundin tsarin mulki na ƙasar?
Eh, gaskiya ne, in dai har ba ta ciki ya kamata a ce sun ƙalubalance shi a kan bai kamata ya yi haka ba. To yana iya yiwuwa kila kuma ko sun samu wata doka ce wadda ta ba su damar Da ta rufe wancan irin, tunda wannan abin za a iya kiran shi ana buƙatar shi ne yanzu, ta ya za a shawo kan matsala?
Da ta rufe.
Suka ga cewa yin hakan zai iya ba su damar a yi saboda a samu a kwantar da Tarzoma da take faruwa, hasarar da ake yi, ya zan cewa an samu dama an rufe wannan, suna iya aiwatar da wannan doka, za su iya yi.
tarzoma.
Za su iya yin wannan doka saboda a samu a rufe matsalar da take kai yanzu.
To amma mun ga kuma farkon zaman da aka yi, mutanen da ake tunanin za su halarci wato zaman, a su 'yan majalisun wakilan kenan, ba su samu halatta ba, sai kuma yau gashi an samu wajen mutane wajen 200 da wani abu wanda suka halatta kuma suka goyi bayan wannan abun. Kana ganin duk da hakan bai zo da siyasa ba ko wasu abubuwa?
Eh to, ka san wani lokacin za ku iya zaunawa da mutane, kila a lokacin ba su fahimci abin ba, za su ba da goyon baya ba.
Ko kuma ba su san me abin ke nufi ba.
ba su san abin da ke nufi ba. Amma lokacin da kila suka samu masaniya, to za a iya nemo, za su iya cewa to lalle tun da haka ne, to sun fahimta kuma za su bi su yadda su a yi kawai. To yana iya yiwuwa kila wannan shine ya ba su dama yanzu da suka goyi bayan abu.
To wasu wani wuri ana ganin kamar cewa idan har abun bai kai ga yanda ake tunani ba, kamar abin zai iya wuce wannan watanni 6 da wato aka dakatar da shi gwamna da sauran makarraban da ke cikin wannan, duk wani wanda zaɓaɓɓe ne ko kuma wani wanda ke da kujera ko kuma gurbi a siyasar jihar gaba ɗaya, to an dakatar da shi har tsawon wata 6. Sannan kuma ana tunanin idan har ba a samu sassauci ba a kai, abin zai iya ci gaba. Kana ganin hakan ba zai zamanto ya taɓa wa'anda ba su da hannu a cikin wannan rigingimun ba?
A ya taɓa. Ya taɓa, ai gaskiya ya taɓa. Amma sai dai kawai in dai har ba wani manufa a kai, ni na san before wannan lokacin za a iya shawo kan lamarin. In dai har babu wani manufa, babu siyasa, babu wani abu, in dai har tsakani da Allah aka yi don a samu a warware matsalan, to za a iya samo kan zaren before, kafin wannan lokacin wata 6n da aka ɗiba. Amma matsalar shine idan har akwai wata manufa, to akwai waɗanda za su iya hura wuta abin ya ƙi tsayawa. So shi ake gudu in akwai manufa. Amma in dai har sun yi ne da zuciya ɗaya kuma tsakaninsu da Allah don a sasanta matsalan, gwamna zai iya komawa ya ci gaba da aikinsa ba tare da An ja tsawon lokaci ba. Amma idan har akwai manufar yin wani abu a kai, kamar abin da mutane suke magana a kai shine wasu za su iya zuwa su rinka hura wuta abin domin kada a samu sauƙi a garin. Kullum ana samun matsaloli wanda yake zai ba da dama a ce dokar ta ɓacin ta ci gaba da aiki har wannan lokacin.
To ba ka ganin, Alhaji Abubakar, kamar kutse aka yi ma wato shi gwamnan a jiharsa, duk da kamar abin da in mun bi silsilan abin da ya janyo rigimar, magana ce ta kutse akan kamar yadda ka ambata da farko, gwamna shi ke da haƙƙi da jiharsa, saboda shi mutanen jihar suka zaɓa, ba wai shugaban ƙasa suka zaɓa ba ya mulke su.
Na jiharsa. Suka zaɓa.
Shi shugaban ƙasa zaɓensa daban, na gwamna daban.
Tabbas.
Baka ganin kutse aka so a yi masa, wanda shi kuma yake ganin ba zai yadda da hakan ba, wanda hakan ya janyo rigiman, kuma wanda kamar yadda Hausa ke cewa mai uwa a gindin murhu bai kwana da yunwa.
Da yunwa.
To an yi amfani da wannan daman ne aka nuna masa karfa-karfa, wanda in ka duba ai a rigingimin, ko kuma mu ce a rigimar, ai ɓangare biyu ne, ai mutum shi kaɗai bai rigima.
Gaskiya ne.
To yanzu amma hukuncin waye shafa?
Shi.
Gwamna ya shafa ko? To ɗaya ɓangaren kuma fa?
Gwamna ya shafa. Ɗaya ɓangaren su bincike ake.
Bincike ake a kansu?
Eh.
To baka ganin cewa wannan kutse aka yi ma gwamnan, sannan kuma aka yi masa karfa-karfa har aka kai shi ƙasa a cikin wannan lamarin?
Gaskiya kutse ne kam. Ai an riga an masa kutse. So yanzu sai dai su su nemi hanyar da su kuma za su wanke kansu domin su cire irin zargin da ake musu na saboda duniya yanzu ma zan iya ce maka duniya.
Kamar gwamnatin tarayya kenan ko kuma gwamnatin jihar?
Ita ba gwamnatin jiha, gwamnatin jiha ita aka yi ma kutse kuma aka saukar da shi gwamna.
Na'am.
So yanzu ita gwamnatin tarayya ita ce mutane suke zargi da cewa sun yi kutse ne saboda suna son su karɓi kujera.
Tarayya, na'am.
So amma tunda su sun nuna har ga Allah suke yi, suna son jihar ta zauna lafiya, so kaga sai su wanke kansu, gwamna ya ci gaba da aikinsa.
Ta yaya kenan kake ganin za su iya wanke kansu?
Idan suka gano matsalar.
Ba san da matsalar ba?
Yana iya yiwuwa.
Sannan kuma suka yi ɗauki wannan hukuncin?
Eh, sun ɗauki.
A ya kamata in har da ba su san da matsalar abin da ke faruwa ba, to zurfafa bincike ya kamata a yi. Hin an gama bincike aka tabbatar da ina abin yake, sai a yi hukunci da abin da aka bincika. To amma bai yiwuwa ba ka yi bincike ba, ba ka san me ke faruwa ba, kawai ka zantar da hukunci, hukuncin da kuma zai taɓa akalla mutane sama da wajen miliyan 3 ko miliyan 4 na jihar gaba ɗaya. Saboda yanzu wannan a ayyanar da dokar ta ɓacin nan ya taɓa duk wani wanda ke rayuwa a jihar ta Rivers State. Ba maganan gwamna ake ba, ba maganan 'yan majalisu ake ba, ba maganan wasu kwamishinoni ake ba, ba maganan wani wanda ke da hannu a cikin mulkin Rivers ake ba.
Kwamishinoni ake ba. Duk wani ma'aikaci.
Ana maganan har da wanda ke zuwa gona, har da wanda ke tura baro, har da wanda ke yankan farce, in dai yana jihar Rivers ne, to wannan hukuncin ya shafe shi.
Tabbas.
Baka ganin wannan hukuncin ya yi tsauri, inda misali so ake a hukunta mutum ɗaya, akwai hanyoyi da ya kamata a bi domin a hukunta shi, kuma hukuncin ya shafe shi shi kaɗai, ba hukuncin da zai shafi jiha ba gaba ɗaya?
Gaskiya ne, abin da ya kamata gwamnati ta yi kenan. Kamata in ma hukuncin za a yi, a hukuntar da mutum ɗaya wanda ya yi.
Ko kuma wa'anda suke cikin rikicin.
Ko kuma waɗanda suke cikin rikicin su ma, kamar yadda ya shafi gwamna shi ma ya shafe shi a matsayin shi, shi ma na minista, shi ma a ga abin ya shafe shi. To haka ya sa mutane suke cewa ai siyasar ta shiga ciki. Kamar yadda suke nema a cire shi a matsayin gwamna, a kila su sa wanda suke so ko kuma wani abu, kila yana daga cikin dalilin da yasa suka yi haka. To abin da mutane suke zargi kenan. So yanzu ya rage ma gwamnati ta tsaya ta ga cewa wannan abin da mutane suke zargin ta ba haka yake ba.
To masu kallon mu, bara mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan mun dawo ma ɗora daga inda muka tsaya. To barkanmu da dawowa masu kallon mu, da fatan kuna ilmantuwa da wannan tattaunawa da muke a daidai wannan lokaci.
To Malam Abubakar Nasko, muna kan tattaunawa akan al'amarin nan da ya na Rivers State.
Na Rivers State.
To idan mun duba wasu daga masu hangen nesa ko kuma masu hasashe suna ganin kamar cewa maganan da mutane ke zargin cewa wannan ana nema ne a yi amfani da ƙarfin mulki wajen karɓar jihar daga hannun da take zuwa hannun da ake so ta koma. Inda a ranar da wannan hukuncin, inda shugaban ƙasa ya zantar da wannan hukuncin, a ranar an tabbatar da cewa wato kakakin majalisar dattijai, wato Godswill Akpabio, ya ziyarci gidan ministan Abuja, wato Wike, a ranar da abin ya faru.
Akpabio.
To wannan ya kawo ya karkata hankalin mutane ganin cewa to ba mamaki akwai wata ƙulle-ƙulle ko kuma akwai wata abubuwa da ke yawo a tsakaninsu wajen ganin cewa an fifita wani a kan wannan al'amarin da ke faruwa. Kana ganin cewa zai iya yiwuwa maganan da mutane ko kuma tunanin da mutane suke akan wannan al'amarin hakan ne, ko dai a'a, wata duk da dai ba a bayyana me ya kai shi wato shugaban majalisar dattijan zuwa gidan shi ministan Abuja ba, Wike, ba a tabbatar da me ya kai shi ba, amma dai a ranar ne mutane suka gan shi a gidan, ya je kuma ya kai ziyara ya fito. Kana ganin babu wani lauje a cikin naɗi kamar yadda Hausa ke magana?
To ka san mutane koyaushe mutane muna amfani ne da abin da ya faru. Yana iya yiwuwa shi zato za mu kira shi, saboda baka da wani hujjan da zaka ce Da wai ya je ne ya yi magana akan ko abubuwan da suke faruwa a Rivers.
Babu hujja.
Wataƙila abin da ya kai shi daban, amma saboda faruwar wannan abin sai a ɗora mishi a ce ai ya je ne saboda wannan abubuwa. So amma yanzu kamar yadda na gaya maka shine abin da kawai zai wanke gwamnati shine ya zan wannan gwamnan ya koma ma seat ɗin shi ba tare da an canza shi ba, shine mutane za su tabbatar da cewa eh, dama an yi haka ne saboda neman mafita, shi yasa suka yi wannan aiwatar da dokar ta ɓacin. Amma zuwan shi shugaban majalisa a wajen ministan Abuja ba wani abu ba ne wanda yake yana da damar da zai je wurin shi, kuma a kowane lokaci yake so zai iya zuwa, ko da rikicin Rivers ko babu zai iya zuwa. So wannan kawai zato ne muke yi ko kuma mutane suke wanda yake za su iya cewa kila sun je su yi magana ne akan Rivers ko kuma da lauje cikin naɗi. Amma ni a nawa ban ga wani alaman ko wani abu akan wannan abun ba. Sai dai kawai abin da ya rage yanzu abin da za mu gani a gaba shine zai ba mu tabbacin abin da aka yi.
To musamman manya-manyan 'yan siyasan Najeriya irin su Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, sannan kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2023, sannan kuma irin su Malam Nasiru El Rufa'i, tsohon gwamnan Kaduna kuma tsohon minista na Abuja, sannan kuma da wato Da sunan da kuma Peter Obi, shi ma wato tsohon gwamna kuma shi ma ɗan takarar shugaban ƙasa na Labour Party, duk sun fito sun yi fatali, sun yi watsi da wannan dokar da shugaban ƙasa ya sa a jihar Rivers.
Mataimakin shugaban ƙasa. Gaskiya ne. Hajiya Naja'atu. Jihar Rivers.
Sannan kuma sun yi Allah wadai da irin wannan abun a demokuraɗiyya, musamman idan mun duba abubuwan da shi Alhaji Atiku Abubakar ya yi magana, ya fito ya yi magana da kakkausan murya inda yake nuna cewa wannan abun kamar ba a ma san me demokuraɗiyya take ciki ba, kamar ma ba ma demokuraɗiyyar muke ba. Baka ganin wannan wani abu ne wanda zai iya janyo wani abu da ba a fata a ƙasar baki ɗaya, ganin cewa wani abu ne wanda in a wasu shugabannin ne, musamman wasu ma suna ganin cewa idan irin shugabanci ne na Muhammadu Buhari, irin haka ba zai faru a irin jihar Rivers ba. Ko da irin wannan abin ya faru, sai dai a nemi sulhu ko kuma a nemi wata hanya da za ta kawo sauƙi a al'amura, saboda ai ya faru a jihar Kano lokacin Muhammadu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tsakanin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma Umar Ganduje a lokacin yana matsayin gwamnan Kano, har aka dakatar da shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shiga jiharsa na Kano har na tsawon wasu lokuta mai tsayi, wanda hakan ya ba ƙaramin kwantar da hankali da kwantar da tarzoma ya ba, inda da a ce ba a bi irin wannan sulhun ba, da ba a san irin abin da zai faru. Dan abin da zai faru a jihar Kano a daidai wannan lokacin zai fi abin da zai faru a jihar Rivers.
Tabbas.
Amma duk da haka A shugaban ƙasa bai sa wannan dokar ta ɓacin ba a wannan jihar ganin irin abubuwan da ke faruwa, amma sai gashi a jihar Rivers abin da bai kai wanda ya faru a jihar Kano ba, siyasar su bata kai ta jihar Kano zafi ba, wato komai da ke faruwa na rashin jituwa bai kai irin wanda ya faru a jihar Kano ba, amma sai gashi an zo an kakaba wannan dokar ta ɓaci a jihar, wanda wa'annan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa irin su Alhaji Atiku Abubakar da su Malam Nasir El-Rufa'i suke ganin cewa ba a yi adalci ba, sannan kuma wannan hukuncin da aka yi an yi shi ne da wani manufa domin cin zarafi da sauransu. Kana ganin maganganun nan ya tasirin su zai yi a Najeriya ma baki ɗaya?
To watan gaskiyar magana, duk abin da su Alhaji Atiku Abubakar ya faɗa, irin su El-Rufa'i, duk sun yi ne a madadin demokuraɗiyya, wanda yake duk wanda ya san mulkin demokuraɗiyya haka ya san shi.
Alhaji Atiku Abubakar.
Ba za a yi maka ƙarfa ƙarfa ba a kan seat ɗinka da aka zaɓe ka na ƙasa. Kuma tabbas a wannan lokacin ba ƙaramin ƙoƙari gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta yi ba na ganin cewa Kano ta zauna lafiya. Domin a lokacin da a ce ba a yi wannan tunanin ba, da shi ma abin da zai faru a can sai ya fi abin da ya faru a Rivers. So haka kamar nan yanzu Rivers ɗin, tun da yanzu dai abin ya riga ya faru kuma har an aiwatar da dokar nan ta cewa sun yarda da cewa a sa dokar ta ɓacin. So ina ganin yanzu kawai abin da federal government za ta yi shine ta yi ƙoƙari ta cire zargin da 'yan ƙasa suke mata da kuma irin mutane da suke kallon cewa dawowa demokuraɗiyya irin ana dawo da ita kamar ba ita ake yi ɗin ba. So su cire mutane wannan tunanin domin waɗanda za su zo gaba su san cewa su ma idan sun zo wannan abin da aka yi ba zai iya yiwuwa ba.
To kamar yana maganan da shi Alhaji Atiku Abubakar ɗin ya yi akan maganan wannan dokar ta ɓacin, ai ya tabbatar da cewa dawo da janye wannan dokar ta ɓacin da kuma dawo da a zababben gwamna a matsayin kujerarsa da mataimakiyarsa da sauran mukarrabai shi kaɗai ne zai tabbatar da cewa mulkin demokuraɗiyya ake yi a wato Najeriya, sannan kuma shi zai iya ba da dama a tabbatar da cewa wannan abin da ake yi ko kuma ake tunani ana yin shi ne da zuciya ɗaya, saboda ba ma shi kaɗai ba, mafi yawancin mutane sun goyi bayan wato janye wannan a wato ƙaddamar da wato dokar ta ɓacin da aka yi. Kana ganin janyewan shugaban ƙasa ko kuma mu ce gwamnatin tarayya za ta iya yin sa a daidai wannan lokacin, duk da irin wa'annan maganganu da su Alhaji Atiku Abubakar da sauran mutane manya-manyan na ƙasa suka yi, duk da dai mun ga a irin su Obasanjo da su sauran su Babangida da Abdulsalamu, ba mu riga mun tantance me suka ce a dangane da al'amarin ba, amma in an ci gaba na tabbata duk wani babba in dai mai kishin demokaradiyya ne kuma mai son ci gaban demokaradiyya, dole za mu ji batunsa akan wannan al'amarin. Amma ya kake ganin batun janyewan da kamar suke a ikirarin cewa shugaban ƙasa ya yi?
Eh, ya kamata a ce shugaban ƙasa ya ji maganar su tun da kaga demokuraɗiyya muke. Kuma sai ya duba ya gani shin wani irin hali ma yanzu jihar take ciki. Shin dawowa da janye wannan dokar ta ɓacin, ina ganin kamar shi ne zai kwantar da wannan matsalar da take ciki, saboda ai su sun nuna suna tare da gwamnansu kuma suna son shi, ba wai ba sa son shi ba ne. So kaga dawowa da shi shine zai ƙara kwantar da hankalin mutanen da suke cikin ƙasar Rivers ɗin. So idan aka yi haka shine zai sa su samu sauƙi na rayuwa, kuma sannan abubuwan da suke ci gaba, don kuma mutane su tabbatar da cewa eh lallai demokuraɗiyya tana nan ba a canza ta ba.
To amma wasu, Alhaji Abubakar, wasu na ganin cewa ta wace hanya ne ake tunanin za a shawo kan wannan abun muddin shi gwamnan ba a zo an ce, saboda ai an zauna da shi, sannan kuma shi har yanzu yana kan bakansa na cewa yana nan akan gaskiyarsa, shi kutse ne ba zai yadda a yi masa ba. To amma ta yaya kake ganin za a shawo kan matsalar nan, kamar maganan da nema na farko na cewa ta yaya kake ganin za a iya magance wannan matsalar a cikin wata 6 ya zamanto an dawo da zababben gwamna kamar yadda aka dakatar da shi?
To shi kamar wanda yake kalubalanta shi, mai gidan shi, minista na Abuja, kamata ya yi in har akwai wani kila son zuciya a ran shi, to ya cire shi ya bari ƙasar shi ta zauna lafiya. Kuma sannan ya tabbatar da cewa duk wani abu da zai faru a wurin yanzu a tsakaninsu ne su biyu, su ne suka haddasa wannan abu. To ta dalilin haka su dubi Allah, Su ga cewa meye ya kamata su yi, wanda yake duk abin da za a ɓata dai jihar su ce dai. Ko ya suka yi dai ba su da wata jiha da tafi wannan. To su dubi maslaha ta tsakaninsu, su cire son zuciya, su yi abin da ya kamata domin jihar nan ta zauna lafiya.
Na'am. Wato idan dai so samu ne, shi Wiken ya kamata a samu a sasanta da shi kenan, domin ganin cewa shi ya sadu da ya haƙura da cewa yana so ƙasar a jihar tasa ta ci gaba kenan, ko kuma sabida ko da an ce za a zo a zauna da su a ce an yi sulhu, an riga an baro. Duk da ai akwai kwamiti, ana iya musamman lokacin da idan muka juya baya, lokacin da irin haka ta faru a jihar Kano, shugaban ƙasa musamman ya kira wato shi Umar Ganduje da kuma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a nan fadarsa, aka tattauna, ya ba su haƙuri, ba wai ƙarfa ƙarfa ba, ba wai nuna ƙarfin mulkinsa shi ke da shi ne shugaban ƙasa, shi ke da damar da zai iya cewa kai ko ka bari. Muhammadu Buhari bai yi wannan ba, sai ya lalume su, ya nuna musu a wato kwanciyar hankalin jihar su shine kwanciyar hankalinsu. In suka je aka ci gaba da rigingimun nan, mutane asarar rayuka ne za a yi a jihohinsu, kuma su ne alhakin wannan, duk ran da aka rasa zai karkata a kansu. So wannan dalilin ya sa ɗaya daga cikinsu ya bi kuma ya bi umarnin da shugaban ƙasa ce. Dole ne idan aka tsaya sulhu, sulhu in dai na adalci ne tsakanin mutane biyu, to dole ne in ɗaya bai ji ba ɗaya zai iya ji. Bayan da za a zauna cikin sulhu a ce dukkaninsu sun fiɗire, dole ne sai ka samu wannan zuciyarsa aka samu aka ɗan tankwasar da shi. To amma mutane suna ganin a wannan fagen ba a yi ba, kamar umarni ne kawai aka tura wa mutanen nan, aka ce kawai ga yadda ake so ku yi, kawai a yi. Sannan su kuma musamman gwamnan jihar ɗin ya ga ai babu wani dokar da ta ba da a bashi wannan umarnin ya bi kai tsaye, tunda shi zaɓaɓɓe ne kuma mutanensa yake ma aiki. Wannan ne dalilin da yasa ake ganin cewa ai ya bijire ma sulhun da aka ce a yi musu. Amma babu wani sulhu, in dai sulhu na adalci ne, da za a nemi a yi wanda ba za ka samu mutum ɗaya ya bi wannan ko kuma ya aminta da wannan sulhun ba, sai dai a ce ɗaya ne bai daba ɗaya zai yi. Amma idan aka samu ɗayan ya yi kuma, ina tabbatar da za a samu zaman lafiya a wannan al'amarin. To ba a yi shi ba, a yi yanna aka yi na jihar Kano ba, nan kawai sai aka ba da umarnin sulhu kawai, kuma umarnin bai ba, kawai sai aka a wato zayyana wannan a dokar ta ɓacin. Baka ganin idan yanzu da za a dawo da su tsakanin wa'anda ake tunanin suna da wannan rikice-rikicen, a zauna da su a setting ɗin kwamiti wanda zai bincike, ya ba mu mai laifi laifinsa, ya ba mu mara laifi gaskiyarsa, a nemi sulhu tsakani? Saboda in aka yi mana sulhu aka gane kai mai laifi ne, aka baka laifinka, amma aka nemi sulhu, ina tabbatar da za a yi wannan hanya. Baka ganin ita kaɗai ce hanyar da za ta iya dawo da wannan damuwa? Saboda watanni 6n nan da aka ɗauka, in har aka yi su ba tare da an samu sulhu ba, zababben gwamna ya dawo kan kujerarsa, to kamar demokradiyya tana da matsala kenan a wato Najeriya. Sannan kuma nan gaba mutane ba za su samu ƙarfin gwiwa cewa idan sun zaɓi mutum ba za a ba shi dama ya musu abin da suke so ba. Ganin idan an bi wannan sulhun na haɗa su biyu, a bama mai laifi laifi, kuma a setting ɗin wani kwamiti, zai kawo sauƙin al'amarin?
To Hajji Ibrahim, dama ka san shi sulhu kam dole in za ka yi sulhu dole za ka haɗa mutanen da suke rikici, ka haɗa su wuri ɗaya. To kamar sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta yi, ta yi sanar da cewa ya bijire ma sulhun ta da ta yi da shi, bai bi umarninta ba. So kuma in ka kalli ita dokar ta ɓacin da aka sa na wata 6, kaga dai ba wani ta'addanci ba ne ake a cikin jihar Rivers, kuma ba wani abu ne na rashin tsaro wanda ya kawo ba, rikici ne na manya wanda suke na Fatar baki na tsakaninsu.
na fatar baki ma kawai.
A ƙasa tana cikin jiha kan tana zaune da lafiya. Duk shi yasa ka ga ma mutane hankalinsu ya ɗauku akan rikicin. Da kama a ce wani yaƙi ne ake a jihar ko kuma wani kashe-kashe, faɗa kila tsakanin wani ɓangaren ƙabilu da sauransu.
Kamar abin da ya faru a jihar Plateau a lokacin Obasanjo.
Yawwa. So kaga kamar irin waɗannan wuraren duk in aka ce an sa wannan abu, mutane ma ba za su tsaya suna ɓata bakin su ba. Amma wannan tsakanin wanda ya bari ne da wanda ya taho yanzu su suke rikici. Jiha tana zaune lafiya, komai yana tafiya daidai. To sai dai rikici ne nasu na tsakanin su wanda yana iya son zuciyarsu ne. Kamar shi wani bidiyo da na ga shi gwamnan ya ce shi kowa san shi mai son zaman lafiya ne. To idan har haka din ne mai son zaman lafiya ne, Idan har an yi sulhu tsakaninsu, to a lokacin kamata ya a ce ya bi, saboda jihar shi da suka zaɓe shi, kai ya manta sun zaɓe shi ne saboda suna son sa. Kuma ba su zaɓe shi don ya kawo wani sanadin abin da zai biyo baya ya lalata dukiyoyinsu da muhallinsu. Tunda yanzu halin da Rivers take ciki, babu wanda abin bai shafa ba. To
Musamman ma da aka kakaba wannan dokar ta ɓacin, aka fara fashe-fashen pipe Bututun.
pipe na mai. So kaga akalla ma a wannan lokaci, a wannan abin da yake faruwa, ba ma Rivers ba kawai, wurare da dama, Najeriya ma gaba ɗaya zai iya shafa, zai iya taɓa ta, tunda arzikin ƙasa ne ake ɓatawa. So ina son su waɗannan mutane biyu ɗin da suke wannan rikicin su tsaya su rufa ma kansu, su yi amfani da hankali da kuma cire son zuciya da irin nuna nafika. Su tsaya su duba, su dubi jiharsu, su dubi al'ummarsu, domin ba za su iya yi in ba din da al'ummar ba, ba za su iya zuwa inda suke ba yanzu. So su dubi wannan abubuwan, su tsaya su kawo ma jihar su ci gaba, ba ci baya ba.
Na'am.
So shawarar da zan ba su kenan, da kuma ina ganin abin da ya kamata su yi kenan.
To, Haji Abubakar, ina gani a nan za mu dasa aya duba ga lokaci. Muna fatan nan gaba idan mun kira ka za ka amsa wannan gayyatar namu.
Insha Allah.
Masu kallo, da fatan an ilmanta da wannan tattaunawa da muka yi akan wannan maudu'i na musamman. A madadin shi babban bakon namu, wato Abubakar Muhammad Nasko, da ya zo muka tattauna da shi, sai kuma abokanan aiki da suka taimaka shirin na iso gare ku. Ni Salisu Ibrahim Gadas nake ce muku mu kasance lafiya.